Ran da duk kwana ya ƙare, ko a ɗaki ko a zaure, ka rufe ƙofa da ƙyaure, za ta zo ran za a zare, ba da kamata ja in ja ba. Ba a jinkirta wa kowa, ba a gaggauta wa kowa, ajami ko Larabawa, in ta zo to sai macewa, ko sakan ba a daɗa ba. Kun ji dai ku ‘yan uwana, manya-manya da ƙanƙanana, za ta zo musu ko a gona, ko a ɗaki ne na kwana, in ta zo ba za su kwan ba. Malamai ko jahilawa, masu kuɗi tallakawa, masu mulki dogamawa, za ta zo musu ba rabewa, ba ganin matsayi take ba. Dubi ayan ƙur'ani, kullu nafsin ta yi bayani, za'iqatul mautu aini, ko a ƙauye ko a birni, babu wadda ba zai mace ba. Duk mutum da sannadin shi, wani yayi cuta ta ja shi, wani ba ciwo ta kai shi, wani ko haɗari ta ja shi, babu yadda ba za ta zo ba. Wani na yawo a titi, wani na ciniki a kanti, wani ko na shafa fenti, wani ko ya kama kati, bai sani yau zai mace ba. Wani na fama da aiki, wani na sukuwa a doki, wani na wanka a tafki, wani ko ya kama wanki, za ta zo bai karasa ba.
Da gawa sai ko kuku.
Allahu Akbar.
Kai ma na ka ko ala ko tarke kamar da sa sallah.
Wata kona kan gadonta, za ta zo don zahiranta, ba da ta farka a nan ba.
Allahu Akbar.
Mai hana ta, babu mai ikon tare ta, masu mulki ko wadata dai cikinsu ba zai hana ba. Ba ruwan mutuwa da mulki, ko na mai ɗamara da kaki, ko na mai rawani ga sarki.
Allahu Akbar.
Jariri kamar shi, sai yana hannun uwar shi, gashi yau ta rungume shi, sai ta zo ta raba ta ja shi, ga uwar bata ko hana ba, ko ta ɗauki uwar ta bar shi, ba ruwanta da tausayin shi.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Za ta ɗau nono ta bashi, in ta zo ba za ya sha ba. Mutuwa ba ta kulawa, saurayi ko da budurwa, yanzu ta maishe su gawa, babu sauran shaƙatawa, ba ko za ta jira biki ba.
Wani abu kawai wani aboki na nuna mai, ya ce Rufa'i UMB ne ya rasu. Na ce a'a, Rufa'i UMB ko satin da ya wuce ya zo nan shago na. Yanzu haka akwai hotunan da ya zo ya yi, ya ce poster zan mai wadda za a yi designing, suna nan ko gyara su ba. Yanzu ma cikin su ne na ɗauko guda nisa a wayan nan wayatawa, ina kallo ina kuka.
To wacce addu'a za ka zuwa gare shi?
Ubangiji Allah ya ji kan UMB, domin wannan jama'ar da suka zo jana'izar wannan bawan Allah ɗai in ka kalla to ya kamata ka mai kyakkyawan zato. Kuma Ubangiji Allah ya sa mu cika da imani. Wannan lokaci wannan mutuwa tashi ta ƙara girgiza mu samari na wannan jiha baki ɗaya. Duk wani ɗan siyasa ya san Rufa'i UMB, da ma wanda ba ɗan siyasa ba.
Allah ji ƙaya da
Ni shugaba ne na ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar reshen jihar Zamfara.
Kuma memba ne a ofis na, wanda yake na ɗaya daga cikin yara na abokan aiki na ofis, wanda yake ɗazun na samu labarin rasuwa ta. Gaskiya mun girgiza ƙwarai, wanda ya zama sanadin rufe ofis mu gabaki ɗaya yau, wanda mun kasa aikin komi. Kuma yanzu gashi mun zo wannan jana'iza, irin mutanen da mun ka isko wannan wuri, gaskiya alhamdulillah.
Da wani abun alheri za ka ito na Rufa'i?
So abun alherin shi na farko, mutum ne wanda a hozala, kuma mutumin mutane, mai son mutane, wanda ya da kyakkyawan mu'amala da mutane, wanda yake satin nan da na wuce ma akwai wasu kaya da yo na abun alheri ya zo ya kawo ofis ɗinmu, na cewa bentota ne daga ɓangaren organization ɗinsu na Yazid mai gidansu ya ba da gudunmuwa don mutane su zauna. Bayan rasuwa ta, teburorin nan mun hakalla mutane na zama, mun ka fahimci duk wanda ya zauna wannan tebur zai samu lada ko da bayan rayuwa. To shi yasa ake buƙatar ayyukan alheri ga mutane. Idan mutum na raye, to ya yawaita ayyukan alheri, saboda in kai ne gobe ba kai ba ne. Dukkan mai rai to zai zama mace, zai zangawa.
Wace addu'a za ka yi zuwa ga shi wannan?
To na farko ina mashi fatan, ina mashi addu'a, Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya yahe kurakuransa, Allah shi kwantar da shi lafiya. Da ni da dukkan mutanen da ofis ɗinmu mun yi babban rashi yau, kuma muna juyayin wannan rashi. Muna mashi addu'a, Ubangiji Allah ya kwantar da shi lahiya, kuma Allah ya albarkaci zuri'arsa, kuma ya tadda bayansa ko baya raye, kuma ayyukan da yake na alheri Allah ya tadda ci wasu daga cikin gidansu wanda za su ɗora daga inda ya aje. Wannan shine fatar da muka yi mashi.
Ya kuke da shi wannan mamaci?
Kamar yadda kake tambaya ta, mai biredi, sunana Bashar Abdullahi Dan Bazuka. Na yi gwagwarmaya tare da Rufa'i Bala UMB, wanda ya ba mu gudunmawa sosai sosai, ko in ce gidan mai gidana, wanda Rufa'i Bala UMB ya zakulo mace sama da 1000 wadda aka koya ma harkar make up. Rufa'i Bala UMB shi ya kirkiro da matasan Zamfara ta Tsakiya, wanda kowa ya sani, duk wani matashi da a jihar Zamfara ya unhwana cikin wannan ƙungiya. Ko in ce ma Rufa'i Bala UMB yana cikin waɗanda na ma assasa social media ta yi ƙarfi jihar Zamfara, saboda gare ne mun ka san Rufa'i Bala UMB ya samo ayyukan alharai. Misali, lokacin da Marafa na sanata, ya yabba Rufa'i Bala UMB NAPEP 50, ya ba su gyaran makabarta tare da kuɗi domin a ƙarfafa ma matasa, domin su san me za su yi kuma su san me aka ce ma gobe. Magana ta gaskiya, Rufa'i Bala UMB an yi rashi babba, kuma rashi ba ɗan ƙarami ba. Abinda zan cewa shine, Ubangiji Allah ka jaddada rahama a cikin makwancin Rufa'i Bala UMB. Ubangiji Allah ka shahe kurakuran Rufa'i Bala UMB a cikin kabari ne. Mu ma Allah ka kyautata tamu in ta zo. Allah ka ji tausan mu, Allah ka jaddada rahama ga wannan bawan Allah tare da mu ga baki ɗaya.
Ya sunanka?
Da farko dai sunana Ahmad Aliyu Gusau.
Ya kuke da shi wannan mamaci?
Eh, da muke da wannan bawan Allah Rufa'i Bala Yubi UMB, ainihi dai gaskiya mai gidanmu ne a wata ƙungiya mai suna Matolla Media Crew. Dan a cikin wannan ƙungiyar ne na fara sani ne. Kasantuwar yana so a ci gaba, ya ce a tattaro 'yan media ƙanana a zo da su domin a samu ci gaban jihar Zamfara.
Wani abun alheri ne a baka mancewa?
Eh, gaskiya akwai na abun alheri wanda ban taɓa mancewa da shi ba, shine wanda mu zo da yake kasan 'yan media akwai maza akwai mata. To da ya shigo a cikin wurin sai ya cimma maza suna cikin AC, mata kuma suna cikin zafi. Sai ka cewa bai kamata a ce maza iyayen masu, mata iyayen suna cikin jin zafi ba, kuma mata suna cikin AC. Da haka a samu masu AC, a sa masu suma wurin domin su samu su ma su ji abin da muka ji na daɗin rayuwa.
A wace addu'a za ka yi zuwa gare shi?
Ina fatan Allah subhanahu wata'ala ya ji kan wannan bawan Allah, ya rahamshe shi. A madadina da mai gidana Honorable Rabi Abubakar Emir Gamjin Galadiman Gusau, da yake ni dan media shine, ni ne DG media ɗan gida ne, wato director media ɗan gida ne. Kuma tsakani da Allah, bawan Allah yana ba da gudunmawa sosai. Sannan Honorable Abubakar Emir ya ce in jinjina, sannan kuma in yi gaisuwar ta'aziyya a madadin yan media ce gaba ɗaya. Allah ya ji kanshi, ya sa ya huta. Assalamu alaikum.
To, ka fara gabatar da cikakken sunan ka.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Suna na Honorable Suraj Walidi Kachalla.
Ya kuke da shi wannan marigayi?
Alhamdulillah, marigayi Rufa'i Bala Yubi Abokina ne tun kurciya, wanda yake kamin hasali masu da wannan anguwa, anguwa guda muka tashi, anguwa guda aka haihe mu, anguwa guda muka yi makaranta Hizburahim Islamiyya tun muna yan dugadugai, kuma mun taso tare, aka ci gaba da gwagwarmaya tare akan mu'amaloli daban-daban, kama daga na siyasa da abubuwa masu kama da haka na gwagwarmaya.
A zuwa yanzu, menene abba za ka mance da shi ba game da rayuwar wannan mamaci, musamman na ayyukan alheri ne?
Alhamdulillahi, abubuwa da dama ba za su kirgu ba, sai dai a takaita duba da lokaci ne na jimami. Domin shi Rufa'i mutum ne, abubuwan da za ka iya riƙewa a kan shi waɗanda ba su mantuwa shi ne abubuwa na jajircewa a nemo abubuwa na alhairai domin a taimaka ma mutane. Duk inda zai samu labarin akwai damuwa ko wani bawan Allah mai rauni wanda ya kamata a taimaka, ya san hanyoyi waɗanda zai bi domin nemo mashi mahita akan wannan lalura, kama daga abun da ya iyawa shi kashin kan shi, kuma idan abun ya fi karhin shi kuma ya gurgusa a mataki na gaba domin nemo ma al'umma tallafi da taimako gwargwadon hali.
Wace addu'a za ka yi zuwa gare?
Alhamdulillah, addu'ar da zan yi ga ainihin aboki margayi Rufa'i Balayu an bi, ina mashi addu'a Ubangiji Allah ka sa aljanna ta zame mashi makoma. Kurakuran da aka yi kuma Allah shi yahe, Allah shi albarkaci zuri'ar shi. Mu da muka rage kuma Allah ya kyauta namu ƙarshe, kuma Allah ya ba mu haƙurin wannan rashi tare da 'yan uwan shi baki ɗaya. Hakika muna cikin damuwa, Allah shi ba mu haƙuri baki ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. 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 Ba abu da za mu cewa sai dai wannan mamaci, Ubangiji Allah shi gafarta mishi, Allah ka ji kanshi. Jiya muna tare da shi Bungudu, dan uwan gwagwarmayar mu ne, abokin gwagwarmayar mu ne, muna tare da shi Bungudu jiya mai live bidiyo da shi, muna yabon mai daraja tsohon gwamnan jihar Zamfara, ministan tsaro, tare da mu da shi. Akwai alheran da ya yi ne yi ga zuciya ta yi akan wasu makarantun ne na almajirai da ya kaso a taimake su, da wannan guri ya mutu na kan cewa za a taimake su. To ba mu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ka gafarta mishi, Allah ka ji kanshi, Allah ka yahe mashi, Allah ka gafarta.
Ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Ok, sunana Ubaidullahi ya ƙara.
A ya kuke da shi wannan mamaci?
To, yadda muke da shi abokinmu ne na gwagwarmaya, kuma ba tun yau ba.
A zaman ka da shi, ya me ka sani na alheri dangane da rayuwa ta?
To, ni wallahi abubuwan da sai na alheri gare shi barkatai ne. Dan tun duniyar da duk wani abu alheri ya taso na gwagwarmaya, Yubi zai ɗauki waya ya kira ni. Tun ba mu san juna ba har mun ka san juna.
Menene fatan ka ga shi mamacin?
To, fata na ga wannan bawan Allah abokinmu da ya rasu, Ubangiji Allah ya haɗa mu aljanna Firdausi tare da shi da kullum musulmi. Shine kawai fata na gare shi.
To, muna godiya.
Ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To, babu abin da za mu ce sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji kan Yubi, Ubangiji Allah ya ji kan shi da rahama. Mun yi babban rashi tabbas. Yubi mutumin kirki ne. Allah ya gafarta mashi, Allah ya sa aljanna ce makomashi.
Muna godiya. A Okasha, mun daɗe da sanin Yubi. A kai ya kuke da shi ya?
Yubi amini na ne wallahi.
Ya kaji kwatsam da kaji an ce ba Yubi?
Hai, ai ban iya kwatanta ma abin da na ji gaskiya.
Zaman ku da shi na shekaru, me ka sani a kai ne?
To gaskiya, in banda alherin shi babu abin da zan haɗi, saboda amini na ne, mun yi tarayya cikin abubuwa iri daban-daban, kuma ban tsammanin akwai abin da ba alkhairi ciki ba. Mun isar ga wasu, mun isar ga kanmu, mun isar ga mutane daban-daban.
Wacce addu'a za ka yi mishi?
Addu'a muna wata ta ɗore, tana nan ana yi tun daga yanzu. Allah ya ji ƙanshi, Allah shi gafarta mishi, zuri'a shi da ya bari kuma Allah ya albarkace ta, Allah kuma ya ba 'yan uwan shi da mu da abokanin shi, aminan shi haƙurin jure wannan babban rashi. Wannan shi.
Ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Ta sunana kamar Hafizu Balarabe Gusau, Zamfara State Chairman, Muryar Talaka.
A ina ya kuke da shi wannan mamaci?
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Rufa'i Yubi da ya mun zama ɗan uwa sosai, tunda ba yau ba ne ba jiya ba ne. Amini ne na kud da kud, wanda an tashi tare, an yi gwagwarmaya sosai, an yi faɗi tashi.
Mutum ne jajirtacce wanda in ya ce zai yi abu zai yi. Shaida Rufa'i zai samu ga jama'a, ga talakawa, ga marayu, Allah kada ya sani.
Ya labarin rasuwa ta ya riske ka?
To, abu ne wanda ita duk da ita rasuwa ba ta da abin al'ajabi ko mamaki, dukkaninmu za mu koma ga Allah subhanahu wata'ala. Fata dai Allah ya sa mu cika da imani. Amma akwai hakikanin sako da wa'azi da ake isarwa gare mu matasa da muke tashi, musamman a irin rasuwar shi wannan matashin ɗan uwan mu Rufa'i Yubi, saboda wanda yake kamantawa yake taimakon marayu a yanzu ya cika, ballantana kuma halin da ake ciki a yanzu na faɗi tashi da ake fama da shi.
A kai wani irin alheri, abin alheri ne na Yubi wanda baka mancewa da shi ya?
Gaskiya alherin da ba zan manta da shi ba na Yubi shine akwai lokacin da muka tashi a Muryar Talaka za a yi program na taimakon marayu, wanda ya zama shi gaba-gaba ginshiɗi wajen ganin cewa an sa marayu makaranta, an taimake su. Lallai duk marayan da yake maraya ne an sa shi a makaranta. Idan na tuna irin ƙoƙarin da Yubi ya yi na ganin cewa marayun nan sun samu tsira, an ɗinka musu uniform, har gobe ba zan manta da wannan abun ba, saboda kamar rarrafe muke yi ko nake yi a lokacin, waye zai riƙa ya ba mu gudunmawa, ya shigo ciki ya ba da tashi gudunmawa, ya ba da tashi a taimako inda za a samu mafita a ga an taimaka an sa marayu makaranta ko kuma an taimaka ma marasa galihu. Babban ma misali yanzu a nan makota yadda kowa ka kuka cewa ya zama wani bango ginshiƙi wanda yake samowa ya bayar, ya samu ko ya niyya yadda za a samu a ci gaba.
Wace addu'a za ka yi ga shi wannan mamaci?
Fatanmu Allah ya ji kanshi, Allah ya rahama masa, Allah ya kai haske makwancin shi. Uwaye da dangi da 'yan uwa muna miƙa ta'aziyyarmu, Allah ya gafarta masa na nesa da na kusa. Allah ya ji ƙan Rufa'i ya haska kabarinsa, mu ma in ta zo Allah ka samu cika da imani.
Amin. Ya cikakken sunanka?
Sunana Zayanu Dan Mamman.
Ya kuke da shi wannan mamaci?
Mamacin nan matsayin mai gida yake gare ni kuma uba a siyasance ko in ce a gwagwarmayanci.
A kwatsam yau sai ga labarin rasuwa ta yi ta riske mu, ya ta riske ka kai?
Gaskiya na firgita don kusan jiya da dare kusan ma muna tare. Kawai da safe sai a kira ni a ce mutum ya rasu. Gaskiya na firgita sosai kuma na daɗe ban ga mutuwa da ta girgiza ni ba irin wannan.
Me za ka hi tunawa da shi akan Rufa'i Yubi?
Alkhairinsa. Don ko wata ɗaya ba a wuce ba akwai baiwar Allah da ta musulunta tana cikin yanayi da 'ya'ya kusan guda shida. Rufa'i Yubi shi ya zo ya ɗauke ni ya je aka ta gwagwarmaya domin ganin an taimake ta, an biya mata haya, an ɗauki nauyin 'ya'yanta da ba su da lahiya, kuma an saya musu abinci gwargwado. Yanzu haka ba a wuce wata ɗaya ba.
A menene fatan ka ga shi wannan mamaci?
Fata na ga Rufa'i Yubi, Ubangiji Allah ya ji kanshi da gidan aljanna, Ubangiji Allah ba shi gidan aljanna, kuma Allah ya raya abun da ya bari. Kuma ina amfani da wannan dama insha Allahu da yadda Ubangiji yana ɗan ɗa Abdulrazak, duk lokacin da wani abu ya taso da ne zan iya yi ma 'ya'yana insha Allahu ɗinkin sallah da sauransu, insha Allahu zan sa Abdulrazak ciki.
To Allah shi taimaka. Amin. Ya cikakken sunanka?
Sunana Nasir.
Ya kuke da shi wannan mamaci?
Mamaci abokina ne.
A me ka sani a kai ne?
Gaskiya mutum ne mai alkhairi wanda yara ƙanana ko in ce iyayen yara ƙanana ya jagoranta an musu ɗinkuna, sannan ya jagoranta an gina wannan gida, an gina wannan inda zai kwanta muhalli. Gaskiya ya gina alkhairan ba mu san da adadi ba gaskiya, sai dai Ubangiji Allah ya sa alkhairan da yi ya kai mishi kabarinsa kuma ya sa ya zama sanadiyar shigarsa aljanna. Muna mishi wannan fata.
To muna godiya. Ya cikakken sunanka?
To sunana Honorable Zayanu Zakariya Gusau mai hatsi.
Me ka sani akan ko in ce ya kuke da shi wannan marigayi?
To gaskiya ni abin da zan faɗa shine marigayi matsayin mai gida yake gare ni, saboda mun hulɗa da shi ina matsayin yaro gare shi, kuma mun hulɗa ta mutunci da shi da mutuntawa da sanin darajar mutane da sanin kiman mutane. Sannan kuma duk inda wata hulɗa take wadda take ta samu ko kuma wani abu wanda zai aza ka ga shawara wadda take mai kyau, ni na san shi bisa wannan kuma na san shi akan wannan, kuma mun yi wannan alaƙar da shi kuma na ji daɗin alaƙa da shi. Kuma wannan yana daga cikin babban abin da nake tunanin mun yi babban rashi musamman mu matasa, domin mutum ne wanda ko da kana ƙiyayya da shi sai ka shaide shi wurin cewa shi mai son ci gaban matasa ne kuma shi mai yin tsaye ne wurin harkar ta shahi matasa. A wannan kusan shi ne babban alaƙa take tsakanina da shi.
To menene fatan ka ga shi mamacin?
To babban fata ta ita ce ina roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya gafarta mashi dukkanin zunuban shi, kuma ya ji kanshi, ya sa aljanna firdausi ita ce makomashi, ya inganta kuma ya raya abin da ya bari, ya shirya su shiri na addinin musulunci. Lalle wannan ba ƙaramin rashi ba ne muka yi a jihar Zamfara, musamman mu matasa. Muna ƙara jajantawa, muna roƙon Allah Subhanahu Wata'ala ya ji kanshi da rahama kuma ya saka mashi da gidan aljanna. Na gode.
Ka fara gabatar mana cikakken suna.
To, sunana Murtala Adamu ST.
Ya kuke da shi wannan mamaci?
To, farko dai zan ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dangantaka ta da Rufa'i dangantaka ce mai kusanci mara misaltuwa, wanda duk ya san ko ya san ni ya san shi tare da ni akan ayyukan yi ma jama'a na aikin alkhairi a wannan gida namu na yanzu Shehu Dan Fulani, wanda yake kuma shi yana daga cikin babban yaran mai gidanmu yanzu Shehu Dan Fulani.
A menene fatan ka ga shi mamacin?
To babu fatar da zan mai sai in mai fatar Allah Ubangiji ya lulluɓe shi da rahama, Allah ya gafarta mashi, ya albarkaci abin da ya bari, ya albarkaci zuri'arsa. In tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya kyautata ƙarshenmu, kuma dukkanin wani abu da yake tsakani, ko na jin daɗi ko na rashin daɗi, ni dai wallahi har ga Allah na yafi mu wannan bawan Allah, kuma ina fatar Allah ya yafi mana baki ɗaya.
Allah ji. A me Islam, ya kuke da shi wannan mamaci?
To a matsayin dai Rufai, a matsayin ni dan uwana ne, abokina, kuma ya ma zan kamar dan uwana na jini.
A me ka sani a kai ne?
Gaskiya Rufai mutumin kirki ne. Rufai ba ka taba jin Rufa'i ya soki wane ko Rufa'i ya ce wane ba na ƙwarai ba ne. Rufa'i bai hana alheri. Kusan Rufa'i ko da yaushe za a iya alheri. Dan adam yana da kyau a yi mai kyakkyawan shiru. Ni dai in Rufa'i na Gusau awa 24 na yini, kwana ɗaya ka cire ne da Rufa'i. Ko yanzu ma da ya rasu jiya, tun da ƙarfe 8 na sahe har ƙarfe 11 na dare muna tare da Rufa'i. Yau kuma ni gaba na ya rasu, ko mata ta bata san ya rasu ba, ni ni faɗa musu ya rasu.
To wacce addu'a za ka yi?
Ubangiji Allah ji kai ne, Allah ka yi mai rahama, Allah ka sa ya huta, Allah ka sanyaya.
Tsohon DG New Media.
A wannan matashi kowa san shi a kafafen sada zumunta, a matsayinka na gogagge a wannan ɓangare, ya kan mu'amalanta da shi ya?
Wallahi Yubi Rufa'i mutum na mai mutunci, mai kyautata mu'amala da mutane. Tun sadda muke zama da shi akan harka mu'amala ta wannan ta social media, ba a taɓa samun saɓani da shi ba, bai taɓa samun saɓani da wani ba. Haka muka tahiya da shi kullum cikin karamci da zama lahiya da kyautata mu'amala da kowa. Alhamdulillahi, wannan ba Allah muna masa fata alheri, muna fata Allah Subhanahu wa ta'ala ya gafarta mashi, saboda mun yi wani rashi wanda ya ba wani gibi, wanda samun wanda zai rufe wannan gibi abu na mai wahala.
Allah ji kare. Yawa. To ka fara gabatar da cikakken sunanka.
Auzu billahi samil alim min shaitanir rajim. Sunana Honorable Abubakar Imam, mai ba gwamna shawara kan sha'anin matasa da walwalan matasa.
A kwatsam ka ji labarin rasuwar Rufa'i Yubi, ya kaji rasuwar?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kulli nafsin za'iqatul maut thumma ilaina turja'un. Matuƙa na kaɗu da jin labarin rasuwar jarumin matashi Malam Rufa'i Yubi. Mutuwa ta yi ta kaɗa ni sosai, amma da na san Allah Subhanahu wata'ala ya gai cewa idan lokacin mutum ya yi ba za a ƙara mai diƙa ko guda ba, sai na yi imani da cewa lokacin Rufa'i ya yi. Muna fatar Allah ka yafe mu Rufa'i, Allah ka ji kanshi, Allah ka ɗayyaba gidan shi. Kuma wannan mutuwa isna ce gare mu matasa. Ya kamata matasa mu san irin zamantakewar da za mu yi da junanmu, musamman matasanmu na social media.
Siyasar cin zarafin uwayen gidajen wasu ba siyasa ba ce ta ci gabanmu, domin uwayen wasu ne kuma surukan wasu ne. Mu san irin ɗabi'un da muke yi, domin duk ɗa na gari ba zai la'anci mahaifin wani ba ko nau abin nan wani. To ina kira ga 'yan uwa matasa, wannan mutuwar ta ƙara zama izina gare su. In ɗan jam'iyyar PDP hake ko APC ko wace jam'iyya hake, ka san cewa rashin Rufa'i ba ƙaramin rashi ba ne aka yi a faɗin jihar Zamfara, musamman a garin Gusau, don babu inda za ka ce Rufa'i ga yana cin zarafin wani babba a harkar social media. Muna son su yi koyi da irin shaidar da ya samu. Allah ka yafe ma Rufa'i, Allah ka haske a kabarin shi. Idan tamu ta zo, Allah ka sa mu yi ƙarshe na ƙwarai. Allah ka sa ya zama gatan iyalansa. Allah ka sa wannan duniyar lafiyar shi tafi masa shi. Na gode, Allah ka yafe mu. Muna mu kowa ta'aziyya a madadin matasa, muna mu kowa ta'aziyya. Allah ka yafe mu Rufa'i, Allah ka naura kabarin shi. Na gode.
Ka fara gabatar mana kanka.
A sunana Shamsu Kasida.
Ya kuke shi wannan mamaci?
Da farko dai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A Rufa'i UMB abokina ne, kuma na haɗu da shi wajen shekara 20 ko 10 wani abu da suka gabata. A mutumin kirki ne, kuma shi ga rayuwar shi gaba ɗai bai ma yarda da gaba ba. Da wahala ku yi faɗa da Rufa'i ku kwana 3 ba tare da ya neme ka ba, saboda shi al'ada ta yana ɗauka kowane ɗan adam yana da muhimmanci, kuma yana da rawar da ke takawa a rayuwar shi. Wannan shi yasa bai da abokin faɗa. Kuma abinda muka gani yau ya tabbatar da Rufa'i mutumin kirki ne, kuma yana zaune da mutane lahiya. Allah ya yi mu son shi domin shi ya halicce shi. A mun zauna da Rufa'i kuma mun ji daɗin mu'amala da shi a tsawon rayuwar da ya yi. A ni dai ban san wani abokin haɗan shi ba, kuma ni ban san wani abu da ya taɓa haɗa da shi ba wanda muka kwana ɗaya ko biyu ba tare da mun yi mu'amala ta mutuntawa ba, ko ya neme ni ko na neme shi. Don haka shi yasa ni kaɗu matuƙa da na ji wannan rashi da muka yi. Kuma ina roƙon Allah subhanahu ta'ala ya gafarta mashi, ya yafe mashi kurakuran shi. Kuma wannan wa'azi ne ake ta mana matasa. Muna roƙon Allah shi ba mu ikon gamawa da duniya lahiya. Kuma abinda Rufa'i ya bari, Ubangiji Allah shi gafarta masu. Iyayen shi da yake ɗawainiya da su, Ubangiji Allah ya tayar masu wanda zai maye gurbin shi da su, shi kuma Allah ya kyauta makwancin shi.
Amin summa.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A wannan rana ta Alhamis mun tashi da wannan jarabawa da Allah subhanahu wata'ala ya kawo ta rashin dan uwanmu kuma abokin gwagwarmaya, abokin sana'armu, wato Alhaji Rufa'i Yubi Gusau, wanda Allah ya karɓi rayuwar shi a yau. Muna yi mishi addu'a, Allah Ubangiji ya ji kanshi, ya yafe mishi. Ni a shekaran jiya ina tare da Rufa'i, ni na ɗauko shi da mashin ɗina muka rabu da shi a samu ya ce man zai je Damba. A to idan Allah ya kawo ƙarshen rayuwa, duk yadda yake sai an mutu. Kuma muna kyautata ma shi Rufa'i kyakkyawan zato ga Ubangiji, ga yadda irin yadda kaga mutane sun zo su halarci zanna zala'izar shi. Muna kyautata mai zato in Allah da Rufa'i ya samu a rana mai kyau. Muna roƙo Allah, Allah ya ba 'yan uwan shi, musamman mahaifin shi da matar shi da iyalin shi haƙuri. Allah Ubangiji ya yafe mishi, Allah ya ji kanshi, Allah ya mishi rahama.
Gaskiya haka. To, me a cikakken sunanka?
Sunana Muhammad Halilu Uncle, ni ne legal advisor na Zamfara State PDP New Media Forum.
To, ya kuke da shi wannan mamaci?
Gaskiya Rufa'i kusan in ce ma yayana ne.
A me ka sani a rayuwa ta?
Gaskiya yayan Rufa'i mutum ne mutumin kirki, mai son wasa da dariya. Duk da muna da bambancin ra'ayi na siyasa, shi bai ɗauki wannan a matsayin wani abu ba. Ya ɗauki kowa ɗan uwan shi ne, siyasa ba ta haɗa ka da Rufa'i. Duk inda kun ka haɗu da shi za ku yi wasa da dariya. Sannan ne zai nuna ma cewa lallai ya san ka koda da daɗewa ne, bai da wata matsala ga rayuwa. Sai dai mu ce Ubangiji Allah ya ji kan yayan Rufa'i, Allah ya gafarta mishi. A madadin ni kaina da 'yan uwana 'yan gwagwarmaya na Zamfara State PDP New Media Forum, muna miƙa saƙon ta'aziyyar mu ga iyalan shi da 'yan uwa da uwaye. Ubangiji Allah ya kai haske kabarin yayan Rufa'i, Allah kuma ya gafarta mishi, Allah ya haskaka makwancin shi.
Ka fara gabatar da cikakken suna.
Sunana Abdurrahman Dango.
Me ka sani game da shi wannan marigayi?
Marigayi Rufa'i Bala UMB mai gidana ne, saboda shi ya kawo ni gidan Turakin Zamfara, wato yanzu shi Dan Fulani, kuma yana lura da ni abubuwa da dama wanda idan kai kuskure zai kira ka ce wani kai kuskure, idan wani na neman taimako zai kira ka ce unguwarku akwai matsala, ka je ka duba, da gaske ne. Daga haka nan zaka tashi gari ka je ka duba, in gaskiya ne ka gaya mai gaskiya ne, in ba gaskiya ne ka ce mai ba gaskiya ba ce. Rufa'i mutumin kirki ne, wallahi mun babban rashi.
Wacce addu'a za ka yi?
Addu'a mu ga Rufa'i, Ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama, Allah ya gafarta mai, Allah ya yi mai kurakuran shi.
Ka fara gabatar da cikakken sunanka.
To, sunana Zaharaddin Sarki.
Ya kuke da shi wannan marigayi?
To, Rufa'i ni na cewa ya wuce amini, dan uwa ne garan. Saboda Rufa'i mun koma da ko ina gida ko ban gida, Rufa'i na iya zuwa gidana ya ce a zuba mai abinci ya ci, ko ya je ya ce ya zo biɗata, ko ya ce ɗaya ne kawai ya zo gani, ba zo ni ya zo biɗa ba. Waton zamanmu da Rufa'i ya koya mana wata rayuwa mai wahalar gaske. Rufa'i mutum ne wanda bai ɗaukar gaba. Sannan gaba ɗaya rayuwar Rufa'i, ni iya sani na zuwa yanzu fiye da shekara 20, ya sadaukar da rayuwa ta ta hanyar nemo abubuwan da jama'a za su amfana. Lokacin da za ka haɗu da Rufa'i zai ce ma wacce unguwa suna buƙatar ruwa, wa ya kamata a yi magana a samu musu ruwa. Duka wanda zai gaya ma ya mu'amala da Rufa'i, zai gaya ma ya mu'amala da shi ne ta hanyar kawo alheri ga mutane. Rufa'i kowace irin ƙungiya yau an ka ce an kafa, ka ga Rufa'i cikinta, to sai ya zama silar kawo alheri ga mutanen da a cikinta da wasu ɗaiɗaikun mutane. Wannan rashi da aka yi ba na yawan Rufa'i ɗaya ba ne, rashi ne wanda ya shafi duka abokan Rufa'i. A Rufa'i mu ba abun da za mu ce illa mu roƙa mishi Allah Ubangiji ya kai rahama ga kabarin shi. Saboda idan ka duba abun da ka gani yanzu, shi kaɗai ya nuna cewa Rufa'i yana zaune lahiya da mutane. Kuma har ga Allah, Rufa'i waɗanda yan masanadin suka mallaki gidajen zama, suka mallaki abubuwa da yawa, su suna da yawa. Su muna roƙon Ubangiji Allah ya gafarta mishi ya kai haske ga kabarin.
Ka fara gabatar da kanka.
Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa zuriyati wa sallama taslima. Sunana Naziru Dahiru Ammani, wanda gida kusan gida guda muke da shi a gidan Yazidu.
A me ka sani ga shi wannan mamaci?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Kafin in ce komai dai zan gode ma Allah bisa ga irin abubuwa na alkhairi da an gani yau. Dan Allah yana da kundinka, yana akwai raqibu, akwai atibu, su ka rubuta duk abin da kai na alkhairi da sharri. Amma duk da suwa, idan ka rasu, Allah zai turo mala'iku su zo ƙasa su ji mi bayi ne ka faɗi a kanka. Duk yadda kai aikin alkhairi can ne, in bayan Allah ba su yarda da kai ba, to abubuwan ka sun lalace. To yanzu nan ne duk wanda zai yarda da shi barin mahaifinsa ne. Mahaifinsa ya ce ya shiga matsala, ya hidda shi, ya yadda hidda shi, Allah ka hidda shi ya ai magana ta ƙare. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillahi kitaban mu'ajjala. Wa man yurid sawaba ad-dunya nutihi minha wa man yurid sawaba al-akhirati nutihi minha wa sayajzillahu shakirin. Ya ishe ka aya kawai abin da zaka faɗi. Allah ya gafarta mai, Allah ya ba uwaye ne hankurin rashi da sun kai, sannan kowa ya gyara tare ne da Allah. Idan ka gyara taronka da Allah, komi zai zo ma da sauƙi. In ko aka san haka, Allah ya kare mu. Ubangiji.
Na'am, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Game da wannan rashi da muka yi, abinda za mu ce alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Kamar yadda ya tabbata a hadisi, idan ɗan uwanka ko babanka ko ɗan ɗanka ko wani masoyinka ya rasu, ka nuna godiya ga Allah bisa ga wannan jarabawa, to Allah shi na iya mashi wannan mamaci rahama. Shi yasa wasu za su ji na yi hamdala su to lura da wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan bawan Allah Rufa'i Ambi, da mahaifiyar da ta haifai da wanda ya haifan, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wato yayana ne, taubashi na kenan. Don haka tabbas na yi rashin ɗan uwa, yaya. Kuma zan faɗi wasu ɗabi'o'i guda uku da na sani gare shi domin Allah. Na farko, wannan bawan Allah akwai wani bashi da aka biyar baban shi. Aka zo aka yi kaya kaya, za a je kotu, za a kai shi mahaifin nashi kotu. Gidan da yake da shi inda yake zaune da iyali ne, Ya ce to wallahi ba a kai baba ne kotu, yana raye. Ya sai da gidan, wallahi ya biya mai wannan bashi. Ina roƙon Allah, Allah shi mai rahama akan wannan, ya biya mai wannan bashi. Allah ya raba wannan mahaifi nashi da wannan, yadda ya raba mahaifi ne da wannan baƙin ciki, Allah ka raba shi da baƙin cikin kabari. Wa'annan tambayoyi Allah ka sa ya amsa su. Allah shi mai rahama, mutum ne mai son zumunci. Abu na biyu, akwai ɗiyayya ta wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda ni ya kamata a ce ko da ya an zo zan ce a neme shi domin yayanmu ne. A cikin family muna da wannan haɗin kai. Ɗiyan shi wasu ni ka sa musu suna, shi ka sa ma ɗiyana suna, haka muke mu family. In wannan baya wannan yana na, haka muke. To da aka zo an kawo sadakin wata ɗiya tamu, shi ya yanka sadakin a gida ne ya ma waɗannan da suka kawo sadakin hidima ta kai ta 10,000. Yau recently iyaka kwana 4 yanzu. To akwai abubuwa ire-iren waɗannan da dama waɗanda ana kyauta zaton mutumin da yake da irin waɗannan ɗabi'u, ana kyautata zaton rahama gare shi. Don haka muna roƙon Allah shi yahe mai. Ku kuma da abokan shi a cikin wannan tafiya, Allah ya tsare muna ku, ya ƙara muku imani. Kai ma ai ina ganin ka da yawa wasu abubuwa da ka yaɗa na alkhairai, na taimakon al'umma da sauransu. To muna roƙon Allah ya gafarta mu Rufa'i, ku kuma Allah sa mu cika da imani da mu da ku baki dai. Sannan mahaifin shi ya riga ya ce bai da wata matsala tsakani ne da shi, duk abin da a tsakani mu ma da 'yan uwan shi wallahi mun yahi mai. Allah shi gafarta mashi, Allah ya ji kanshi da rahama. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
A mi a cikakken sunanka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko sunana Babangida Abdullahi Bazuka, wanda aka fi sani da Bazukson a dandalin sada zumunta.
A ga kana gan ka zugum a wannan wuri. Ya kuke da wannan shi a marigayi?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi wannan bawan Allah Alhaji Rufa'i Yubi abokina ne, abokin hulɗar siyasa ta ce, kuma abokin hulɗar mu'amala ta ce ta rayuwa. Kusan in ce dukkan wani abu da zan gudanar nakan kira shi in shawarce shi, ko ya kira ni in shawarce ni.
A menene abba za ka mance da shi ba na alheri ga wannan bawan Allah?
Abun da ba zan mance da shi ba shine wata rana cikin azumi, haɗuwa ta da shi ta ƙarshe a nan ofis ɗin Mai Biredi TV. Mun zo mun zauna da shi ga azumi, mun yi wasa da dariya da shi, mun tashi za mu koma gida, muka ga mai kankana ya sai kankana wannan ta buɗin baki. Na ce mashi ya bari in sai, ya ce mini a'a, ta yi mai yawa, bari cikin wannan kankanat ya raba biyu ya bani rabi. Na ce mai to ni ma ta min yawa, tun da kai kana tara mutanen da ke shan ruwa cikin gida, ni kuma daga ni sai iyali. Sai ce duk da haka dai a yi ba nan dai mun kai ta yi, daga ƙarshe dai ya iban man, kuma ya gaza hau mashin inda ƙasa ni zo ba da abun hawa ba, ya ɗauke ni ya ce zai kai ni har gida. Na ce mashi a'a, kakka kai ni gida tun da lokaci ya riga ya ƙure na shan ruwa, ka aje ni sama hanya. Nan dai mun kai ta ja in ja da shi, daga ƙarshe dai Allah ya taimaka ya aje ni nan tun da na ga lokaci ya ƙure, na je na hau mashin. To wannan abun shine abban zan taɓa mantawa da shi ga rayuwa.
Mece ce addu'a ka zuwa gare shi?
Ubangijin rahama, Allah Ubangiji ya gafarta mashi. Allah ya sa ya huta, kuma Allah ya kyautata ƙarshen mu. Wayannan abu da ya faru gare mu, Ubangijin rahama Allah ka sa ya zama izina gare mu da gyara tarihin mu da mahaliccin mu Allah.
Me a cikakken sunanka?
Sunana na ƙwarai Hussein Abubakar, amma wanda mutane ya sani Aran Gama.
To mi a alaƙa ka da shi wannan marigayi?
Marigayi Yubi mutumin kirki ne. Duk wanda zai ma magana Yubi zai ma magana mutumin kirki ne. Dan ni shaida ne, true life na gani da zahiri da baɗiri. Lokacin da kaddara ta sa Allah ya kawo wani ibtila'i gidanmu, Yubi ban san inda ji labari ba, da yake ya zama da gaskiya wa na Hassan Balaga da sauransu. Yubi ina zaune ya kira waya ta ce Aran Gama wani abu ya faru, sai ce mu wallahi ɗaki in na ta dai ya ɗan rushe da sauransu. Ya ce to Aran Gama ban da kuɗi ko ban da hanyar kuɗi, amma ina da hanya guda wanda zan kira mai gida na Yazid ya taimaka ma. Sai ya ce to Yubi na gode. Kaga irin wannan dole ko mutuwa mutum ya yi dole ka haɗa mai alheri. Yanzu Yubi da sheri ya min da ko ban haɗa muku cikin zuciya ta mala'iku sun sani zan ga bai min daidai ba, amma Yubi ba abun da min in ba alheri ba. Kuma Yubi duk abun da min duniya da lahira na yahi mai mala'iku shaida, balle Yubi ba abun da min ba alheri ba. Kuma mun yi babban rashi. Gusau ko Zamfara akwai irin su Yubi za a samu ci gaba.
Yubi ba yana yi ba ne dan kai nai dan irin wanga abun. Jiya wallahi ko da 11 da wani abu ta yi, muna tare da Yubi Rahama, har muna tare da su mai Islam, ya ɗauko sabon yadi ya ce ga yadi ne wanda zai je ya sa yau. To haka ka mu ba mu san muna yin tamu, amma Allah na tashi. Yubi ashe bai niyyar da sa sabon nan. Dan in gobe ka ce ma Yubi yau zaka mutu, sai Yubi ya ce ma ƙarya, dan Yubi ba abin da ka damu ne. Yau ina tare muna zaune, sai an ga ce Yubi ya rasu. Sai na kira STV na ce wai an ce Yubi ya rasu, ya ce bai sani ba. Ya ce ba Allah nan muna tare da shi lahiya lau, magana arziki mun yi ban kwana, ba abin da ya muna. Kuma ina ta'aziyya ga mutanen Zamfara. Allah ka ji kan Yubi, Allah gafarta mai, Allah karɓi bakunci ne alfarma Annabi Muhammadu. Wassalam.
Me cikakken sunanka?
Sunana Yasir Abubakar, wanda aka yi wa lakani da Yasir Hausawa, sarkin waƙa Yanzu Shehu Dan Fulani Mai Doya.
A kwatsam ka ji labarin rasuwar Rufa'i Yubi, ya kuke da shi wannan mamaci?
Alhamdulillah, tsakanina da Rufa'i Yubi akwai kyakkyawar fahimta da kyakkyawar alaƙa mai ƙarfi. Salanke ina mai mishi fatan Allah Ubangiji ya bashi ikon ansa tambayoyin kabari da za su riske shi. Amma magana ta gaskiya, a jihar Zamfara an yi rashi. Ina da kyakkyawan mu'amala da Rufa'i, wanda shine sanadiyar an kamin sarautar mawaƙa ta gidan Yanzu Shehu Dan Fulani Mai Doya. Sannan shine sanadiyar an ka bani mota gidan Yanzu Shehu Dan Fulani Mai Doya. Sannan shine sanadiyar an ka bani mashin gidan Yanzu Shehu Dan Fulani Mai Doya. Shine sanadiyar samawa mahaifiyata lafiya a wani lokaci da bata da lafiya.
Wacce addu'a za ka yi zuwa gare shi? Ganin cewa yanzu ba abin da ke buƙata sai
Ba abin da zan ce sai dai in mishi addu'a, Ubangiji Allah ya sa ya cika da imani, Allah shi anshi bakuncin shi, Allah shi raya abin da ya bari, Ubangiji Allah shi haɗa zuri'a shi. Amma magana ta gaskiya, Rufa'i Yubi mutumin kirki ne, mutumin arziki ne, mutum ne wanda in dai za ka yi mu'amala da shi to sai ya zama silan alkhairi gare ka wani wuri ko ta wani ɓangare. Mutum ne wanda bai da hassada, bai da ƙyashi, bai bakin cikin kowa. Mutum ne wanda ban taɓa jan abokin waɗan shi ba, sai dai can a ce ana waɗa da shi, ba dai shi ya zo ya gaya ma kana yana waɗa da wani ba. Ubangiji Allah shi ji kanshi, Allah shi gafarta mishi.
Amin. Cikakken sunanka?
Sunana, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, wa sallallahu ala nabiyil karim. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana kamar yadda aka sani Bashir Idris Ataka, sakataren jin daɗi da walwala na jam'iyyar APC na jihar Zamfara.
A shi wannan mamaci, ya labarin rasuwarsa ta riske ka?
To, rasuwar wannan bawan Allah ta riske mu da wani abu na daban wanda yake muna tare da shi jiya tun da ƙarfe 11 har ƙarfe 3:30 muna wani mitin da shi na wata tahiya tamu ta harkar siyasa ta matasa. Kuma mun aje gobe insha Allahu ga yau kenan zuwa ƙarfe 11 za mu gabatar mai da matsayin youth leader na Gusau Local Government na wannan tahiya ta Yanzu Shehu Dan Fulani Mai Doya. So sai ga Allah ga abin da Allah ya aiko muna, kwatsam sai muka ji rasuwar wannan bawan Allah ta cewa ba shi da lafiya da maraice, kuma da safe Allah ya karɓi abin shi.
A waɗanne irin kyawawan halaye ne ka sani ga shi wannan mamaci?
To, shi wannan mamaci dai, shi Rufa'i Balayu Ambi, yana da kyakkyawan halaye masu kyau. Domin ni gaskiya mahaifi nake gare shi, dan baban shi Alhaji Balayu Ambi shi ya bani shi a matsayin amana ga tahiyata ta siyasa da kasuwanci. Kuma duk abin da zai aza ni gare shi ga mu'amala, to ta a taimake marayu, gajiyayyu da masu buƙata ta musamman ne. Fara in fara ba da kyauta da sadaka ga gajiyayyu da marayu, to Rufa'i Balayu Ambi shi ya fara aza ni ga wannan turba a nan yadda dantsi wani ofis da ya buɗa, yana ciyaman na Zamfara ta Tsakiya. Wannan shine shi ya fara matasan Zamfara ta Tsakiya. Ya ce an fara alheri na a siyasance. Ya faɗa min cewa in so buhun masara biyu, in so buhun shinkafa toliya biyu, in so buhun dawa biyu. Bayan na wannan ce kuma ya wagga makabartar da aka kai shi, wala shi an na farko wanda ya sani Zuwan ta lokacin za a yi gyara, ya sani in sai kwashe da tebur da ƙasa, kuma ya sani ce da ni za a yi, kuma gaskiya na zo da ni aka yi, kuma al'umma ma da limammai na wannan unguwa suna ta yi mishi addu'a bisa ga yadda ya kawo ni. Haka zalika da son matar shi kuma da ni aka zo, kuma wannan makabarta da aka kai shi na aka kai matar shi, ba zan taɓa mancewa ba.
To wacce addu'a za ka yi zuwa gare shi?
To ina roƙon Ubangiji Allah ya ji kanshi da rahama, ya sa ya huta, Allah ya kiyaye mishi kurakuransa, kuma mu kanmu da mu da uwayen shi Allah ka ba mu hankulin jiwar dan mun yi rashi. Rashi ne da masarautar Gusau ta yi, rashi ne da jihar Zamfara ta yi, rashi ne da matasa na jihar Zamfara suka yi. Ubangiji Allah ka yahe mishi.
Ka fara da gabatar mana da kanka.
Sunana Ibrahim Bello Gusau IBG.
A ya labarin rasuwar wannan bawan Allah ya ta riske ka?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da bayan mun kammala sallar azhar ɗaya da wani abu, a wani ya kira ni daga Abuja yana tambaya ta meye gaskiyar rasuwar Rufa'i Yubi. Ya ce mashi wallahi ban da labari don ba no Allah, amma wa ya ga ya rubuta? Ya ce man ga wanda ya ga ya rubuta. Ni ce to ya bari in confirming. Sai ni kira wanda aka ce ya rubutun, ya ce man tabbas yanzu haka ga suna asibiti Al-Hilal suna shirye-shiryen ɗaukar gawa ta zuwa gida. So haka labarin rasuwar Rufa'i Yubi ya riske mu a cikin babban mamaki da firgici da tsoro da al'ajabi. So amma dai idan muka tuna cewa wannan hanya ce ta kowa, Allah ya kaddara ma kowace rayuwa mutuwa, so babu abin da za mu ce a kaka illa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kuma mu ci gaba da taya shi addu'a na Allah shiga gafarta mashi kurakuran shi.
A mutane da dama na faɗan ayyukan alheri na Rufa'i Yubi. Kai a tarayyar ka da shi, ni abba za ka manta da shi ba?
Wallahi abin da ba zan manta da shi ba, na ɗaya Rufa'i Yubi yana da zumunta, yana kuma kyautata alaƙa ta yi. Sannan mutum ne wanda Allah bai mashi riƙo ba, kuma da wahala ka gashi yana uwa ka uba ka dannu, ko da wata husuma ta haɗa ka da shi, duk yadda zaka taso kai ta ihu kai ta gama da shi, wallahi yana da wahala ya ce maka ufa. Allah ya mashi wannan jurar da wannan haƙurin. So na shaide shi da waɗanga halayyar: kyautata zumunci, hankuri, rashin faɗa. Ko da ka maimai da baka magana, wallahi yana da wahala. Ko da ka baka magana, yana da wahala Rufa'i, yana da wahala Rufa'i mai maka da 'yar uwarta.
Wacce addu'a za ka yi zuwa gare shi?
To addu'a zan mashi, ina tawassuli sunayen Allah kyawawa tsarkakakku, sifofin shi maɗaukaka kamar da ya gafarta ma Rufa'i Yubi dukkan kurakuransa da aikata da laifukansa na zahiri da na baɗini, waɗanda ya san ya aikata da waɗanda bai sani ba. Ina tawassuli sunayen Allah kyawawa tsarkakakku da sifofin shi maɗaukaka kammalalu, ya shafe mashi shi, ya maye mashi gurbin su so da rahamarsa da gafararsa. Allah ya ba mu haƙurin rashin shi, mu kuma idan tamu ta zo, Allah muna gamtakatar da cikawa da imani duka da mu da shi. Allah muna tukuici da gidan aljanna, kuma Allah ya ba iyayen shi da ƴan uwan shi haƙurin jure ma wannan rashi da an kai, domin ba rashi ne gare su ba, wallahi rashi ne gare mu baki ɗaya.
To ka fara gabatar mana kanka.
Sunana Mubarak Sani.
Ya kuke da shi wannan?
Sarkin malaman Galadima. Rufa'i abokina ne kuma aboki.
Waɗanne irin kyawun halaye ne na shi wanda baka mancewa da su?
To, bari in bayar da kwara guda daga ciki. Wata rana ina zaune a Islamiyya, ya isko ne ya ce mini yana so a yi aikin alheri. Yazid ya ce a samu yara a kai su makaranta, kuma yana so a yi a Islamiyya mu ta Darul Huda. Ni yabba wannan aiki ni shi na ɗaukar yara kwara 50, kuma alhamdulillah cikin wannan yaran kwara 50 mahi yawan su duk, ko kuma in ce dukan su daga ɗayan marayu sai marasa ƙarfi. To wannan aikin alheri ne wanda aka kaddamar, muka kai su makaranta, an kai musu uniform, takalmi da jikka. Dukkan wani alkhairi yakan kira na a yi shi gaskiya.
Wacce addu'a za ka yi ga shi ba?
Allah ya ji kan Rufa'i, Allah shi yahi mishi, Allah ya bashi aljanna, Allah ya kyautata ƙarshen mu baki ɗaya.
Amin summa.
Assalamu alaikum.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.